Muhammadu Buhari ya kayar da shugaba mai ci Goodluck Ebele Jonathan, inda ya samu ƙuri'u sama da miliyan 15. Wannan ne ke zamowa karon farko da ɗan takara daga jam'iyyar adawa ya kayar da shugaba mai ci a tarihin Najeriya. A shekarar 2019, Muhammadu Buhari ya sake lashe zaɓe karo na biyu, inda ya mulki ƙasar har zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, kafin ya mika mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu na yanzu. A lokacin mulkin Muhammadu Buhari, an aiwatar da wasu manya-manyan ayyuka ga Najeriya, wadda suka hada da gina manyan tituna a sassan ƙasar da farfado da layin dogo tsakanin Abuja zuwa Kaduna, Legas zuwa Ibadan da ma sauran wurare, sai kuma gina gadar nan na Second Niger Bridge da faɗaɗa ayyukan noma ta shirin nan na Anchor Borrowers, sai kuma tallafawa jama'a ta hanyoyin shirin nan na N-Power da Trader Money da Survival Fund da ma sauran shirye-shirye. Kazalika, gwamnatin Muhammadu Buhari a wancan lokacin ta siyo sabbin jiragen yaƙi da ma kayan aiki ga sojojin Najeriya, wadda hakan ya ba su damar fatattakar 'yan ta'addan Boko Haram. Sai dai duk da nasarori da gwamnatin Muhammadu Buhari ta samu, gwamnatin ta fuskanci wasu manya-manyan ƙalubale da suka hada da matsalar tsaro na 'yan ta'addan Boko Haram, ISWAP da ma 'yan bindiga daɗi da masu garkuwa da mutane a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Sai kuma matsalar hauhawan farashin kayayyaki da durƙushewar darajar naira da faɗuwar tattalin arziki sau biyu da ma zanga-zangan EndSARS da ya gudana shekarar 2020 da dogayen yajin aiki na ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da matsalar ƙarancin man fetur da kuma sauya fasalin takardun kuɗi naira a ƙarshen mulkin Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari dai ya yi aure sau biyu. Matarsa ta farko ita ce Safinatu Yusuf, wadda suka rabu daga baya ya aure Aisha Buhari a shekarar 1989, sannan yana da 'ya'ya 10. Abun da mutane da dama suka sani game da Buhari shine son bin dokoki da kuma rashin yin magana da kuma nuna ƙoƙari wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Magoya bayansa suna kallon shi a matsayin shugaba mai gaskiya, yayin da masu suka kuwa ke ganin gwamnatinsa ba ta samu nasarar magance matsalolin tattalin arziki da tsaro kamar yadda aka yi tsammani ba. Muhammadu Buhari ya rasu a ranar 13 ga watan Yuli na shekarar 2025 a wani asibiti da ke a birnin London bayan fama da rashin lafiya. Daga bisani aka kawo gawarsa Najeriya, inda aka yi masa jana'iza a garin haihuwarsa Daura da ke a jihar Katsina cikin girmamawa tare da halartar shugabannin ƙasashen waje. Muhammadu Buhari ya kasance shugaban Najeriya na biyu a tarihin ƙasar da ya yi mulki a matsayin shugaban soji, sannan daga bisani aka zaɓe shi a matsayin shugaban mulkin demokuraɗiyya.